Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Sarkin duk sarakai, a farkon aiki ni da kai za na fara. Da ikon sama yar da ƙasai, don girman ka ƙarin basira. Zan yaban uwar muminai sai ya da Khadija umma gazara. Wanda nake wa tsantsar masifar ƙauna rashin dai iyaka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Salatuka ka ƙara daɗa shi gun mamu da abban batula. Asa bai na gaskiya wanda suka riƙe ‘'ya'yan rasula. Bashirafa usanka nake yi sosai, abba na cin rahula. Ardan da kaina cikin ƙaunar ‘'ya'yan batula malika.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Nana Batulu sanyi na raina, salamu alaiki jikar Amina. Ya ta dab da Allah rasula, ke ce dai kaɗai zan wa ƙauna. Bayan ki bani da wani gata, don Allah ki bangu na zauna. Wallahi na yi nisa a sanki, wani sa'in kamar in yawuka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Da na ji an kirawo Ali ko yunwa na kaji za na ƙoshi. Angon faɗi ma jarumin Allahu, kai nake so da kishi. Sai na san haru sai ni duk mai ƙin ku tilas na kishi. Almusin da Zainabul Kubra jikokin shugaban ma'aika.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Nana Khadija matar ma'aiki, yau bawanki ne zai ya baki. Ɗan ƙarami cikin sha'iranki mai tsananin masifa na sanki. Wanda ko da yaushe yake so ya yi miki waƙa ya faɗo isarki. Ta dai ba sani dai abun sa in kika ce ya yi za ya ɗauka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Ya matar ma'aiki ta farko, na yi miki sallama umma amsa. Ya ce zan faɗa dai a can harshen, wallahi san babu wasa. Ya ce tun da annabi ya yi auren ki bai tunanin sabsa. Ta zamo ginin, ta zamo dirka, mamar mu ba ta da tammuka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Lokacin da tana a raye ita ce dai take masa ƙauna. Da ɗau nauyin duk ya ta ɗora take ta yi masa ƙauna. Duk buƙata idan ta taso da aljihunki ake biyanta. La ilaha illallah, na rantse sai da baki da iyaka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Akwai da yadi sai na bogi, dangi na ku dai ƙara lura. Batun sai ya da ta yi aure kafin auren a bagazara. Wannan ƙarya ce, inda gyara alaran ma ka zo sai ka gyara. Ta taɓa yi sai ka furtan, ban tsoro bare in yi shakka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Sai ya da Khadija ta taɓa aure kafin auren annabi na. Wasu sun ce hakan ne, ni kuma na ce ƙarya ce a kaza na. Ta taɓa yi, ɗan faɗa mun sunan wanda shi ne ta aura, ko kuma dai gaban sunan ɗan da ta haifa ba a gidan Rasulu ba.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Abin da yake ƙara kulle mun kai ɗan tsaya zan faɗa ma. Wai ita ce ta ba wa annabi shekaru ba 15, ai sun yawa ma. Banda rainin wayo ɗan adam ba gidaje sai ya yarda. Ta mai shekaru 15, amma lallai kukun ya wuga.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Da ba ce ba yabo nake ba, wallahi da sai na warware ma. Sai dai lokaci ba zai ƙyale ba, amma ku nemi ulama. Ni ma suna ne masu kan warware mun kuma dai ba ni jama. Asali shi ne ya girme ta, ku biyo ni dai za ni saƙa.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Malamanmu ne suka gaya mun shi ne ya ba ta ma shekara 1. Sun yi aure tana da shekara 24 fa ne dai.
Shi kuma dai yana da shekara 25 fa ne dai, haka yake tun can asali, ɗan iska ne dai suka canja.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Ko ina ne zan ɗaga murya in ce fake ce matar ma'aiki, wadda dai mai abin da kaf matansa ba wadda dai dai mai. Ita ce ta yarda da Annabi tun kafin ya zamo ma'aiki. Kaf a mata ita ce ta fara sallah tare da annabinka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Ita ce dai ta yi abin da Abubakar wallahi ba bai ba. Ita ce dai ta yi abin da Umar shi ma ba zai iya ba. Ita ce dai ta yi abin da Usmanu san ba zai taɓa ba. Ita ce dai ta yi abin da Aisha, Hafsatu ba su mai ba.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Sai ya da ba ta da magwaji walaya a dukkanin halittu, ta wuce ko wata ɗare ko mai zauji Muhammad Umma ga Bintu. Sai ya da sanki na rayu, akan hakan ne ma fa na zautu. Na riƙe sanki ko da yaushe wallahi, ko da fa zan yi hauka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Ko da yaushe in na tuna ki a zuciya ta sai na ji daɗi. In yi rawa in haɗa da tsalle, duk soyayyar ki ce sanadi. Ka ita ce Rabbana yake aiko Jibrilu ya zo ya faɗi. Ya ce Rabbana yana gaishe ki domin isa da martabar ki.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Ita ce ta yi wa Annaba abin da ba wani ɗa da zai mai, ta bashi dukiya, ta bashi lafiya, har da ranta duk ta sakar mai. Duk wani nauyi da ke akan mata ta sauke shi, ta yi maimai. Matan aure ku dai koyi da Sayyada, ba ku ba halaka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Shekarar ma da ta yi wa fati, tsaya ka ji, shugaba ya ce dai shekara ta bakin ciki ce don ya rasa dai garkuwa dai. Kaf a matan Annabi ba wadda dai ta share masa hawaye kamar dai Sayyada Khadija, inda akwai ta zo nan ka saƙa.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Marati Sayyada Khadija, a nan gurin ne zan dasa aya. Ni ne dai bawan gidanki, fadar ma'aiki ɗan Fadimiya. Na rantse da girman ilahu sanki nake ummun zanzamiya. Soyayya ta gaskiya, wani sa'in ma dai kamar in yi hauka.
Nana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
‘Yan uwa abokai na kirki, dan Allah domin shugabana, gangame iyalan ma'aiki ku yi musu so ƙwarai har da ƙauna. Ba dan ni ba, ba dan halina ba, domin na Khadija nana. Mai sauti kashe za na huta, ban gaji ba, ma salamu nana.
My Waƙa on the mix.